Labaran barka da asuba.
To a labaran za a ji Sarki Sanusi ya yi ƙarin haske akan halin Kano guda tara da suka tsira daga haɗarin mota. Hukumar NDLEA ta kai samame maɓoyar masu safarin miyagun ƙwayoyi tare da 36 cikin birnin Kano. Gwamnatin jihar Bayelsa ta fara biyan sabon mafi ƙarancin albashi da alawus alawus. A ƙetare kuma, ƙasar Saudiya za ta fassara huɗubar Arfa zuwa harsunan Hausa da Yarbanci da Fulatanci da ƙarin wasu yaruka 34. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da kai ta cikin labaran barka da asuba na yau Litinin 6 ga watan Zulhijja shekara ta 1446 bayan hijira tafiyayyen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da 2 ga watan Mayu na shekarar 2025 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Sunana Ahmad Kabo Idris, ina tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Za mu fara labarai ne da kanan Kano, inda sarkin Kano na 16 Muhammadu Sanusi na biyu ya bayyana cewa dukkanin mutane tara da suka tsira daga mummunan hadarin motar da ya sanadin mutuwar 'yan wasa 21 daga Kano da suka wakilci jihar a gasar wasanni ta ƙasa da aka kammala a baya-bayan nan a jihar Ogun na samun sauƙi. Da yake zantawa da manema labarai bayan da ya kai masa ziyara asibiti, sarki ya ce babu wanda ke fama da rauni mai tsanani, yana mai cewa dukkanin su na samun sauƙi cikin gaggawa. Ya ce bisa yadda ya ga ci gaban da aka samu wajen lafiyar su, akwai yiwuwar wasu daga cikin su ma za a fara sallamar su daga asibiti nan bayan jimawa ba. Sarkin ya kuma addu'ar Allah ya ji kan rayukan waɗanda suka rasu tare da fatan waɗanda suka tsira za su warke cikin gaggawa.
A gefe guda kuma, hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA reshen jihar Kano ta kama mutane 36 tare da ƙwace tarin miyagun ƙwayoyi a wasu sumame da ta kai a sassan jihar gabanin bikin sallah babba. A cikin wuraren da aka kai farmakin sun hada da makabartar Dan Agundi da kasuwar Kwari da Ƙofar Na'isa da tashar Kano Layin, inda aka ƙwace tabar wiwi da sholisho da madarar sukudayin da ƙwayar diapazam da sauran wasu kayayyakin mame da aka haramta. A wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar Sadiq Mai Gatar ya fitar a ranar Lahadi, ya ce kwamandan hukumar a jihar Kano AI Ahmad ya jaddada aniyar hukumar wajen tabbatar da zaman lafiya da tsaro a lokacin bukukuwan sallah babba. Ahmad ya yi fatan jama'ar Kano za su yi sallah cikin kwanciyar hankali ba tare da shan miyagun ƙwayoyi ba, yana mai roƙon jama'a da su ci gaba da ba da haɗin kai ta hanyar bayar da bayanai kan duk wani abu da suka gani da ba su aminta da shi ba.
Har yanzu dai muna a hukumar ta NDLEA, inda ta bayyana cewa ta kama wata ƙungiya ta masu amfani da alhazan bana a matsayin masu safarar miyagun ƙwayoyi zuwa ƙasar Saudiya. Jagororin ƙungiyar da aka kama sun haɗu da Abubakar Muhammad da Abdulhakim Tijjani, sai Muhammad Aji Shugaba. An kama su ne a makon da gabata yayin ci gaba da bincike bayan kama wasu alhazai biyu da suka nufi yin aikin haji a filin jirgin sama na Malam Aminu Kano ɗauke da hodar Iblis kilo guda 90, kulli guda 90 kenan. A cewar wata sanarwa da kamar magana da yawun hukumar Femi Babafemi wanda ya fitar a ranar Lahadi, mutanen biyu da aka kama da Ibrahim Mustapha da kuma Muhammad Shifado an tare su ne yayin da suke yunkurin fita daga ƙasar nan ta jiragen Ethiopian Airlines mai lamba ET 9040 zuwa birnin Jidda na ƙasar Saudiya. Ya ce hukumar ta sami bayanan sirri kafin ta aiwatar da binciken jiki na matafiya wanda ya tabbatar sun haɗe kullum tarin hodar Iblis ɗin da aka haramta.
To yanzu kuma sai sha'anin tsaro, inda akalla mutane tara ne ake kyautata zaton sun mutu sakamakon wata fashewa da ta auku a wajen wata tashar mota da ke ƙauyen Mai Rari a ƙaramar hukumar Guzamala da ke jihar Borno. Lamarin dai ya faru ne da misalin ƙarfe 11 na safiyar ranar Asabar, inda ake zargin 'yan Boko Haram ne suka dasa abubuwan fashewar da suka tarwatsa su. Wani adadin na mutum koko wani adadi na mutanen da ba a tantance ba sun jikkata fashewar, inda aka garzaya da su asibiti domin ba su gudawar gaggawa. Da yake tabbatar da aukuwar lamarin a ranar Lahadin da ta gabata, kakakin.
Majalisar Dokokin Jihar Borno, Right Honorable Abdulkarim Lawal, ya bayyana alhininsa kan harin, yana mai cewa wannan babban rashi ne ga al'ummar da yake wakilta.
Har yanzu dai muna jihar ta Borno, inda wasu al'ummomi da ke kusa da sansanin soji da ke Giwa a Maiduguri, babban birnin jihar Borno, suka buƙaci gwamnatin tarayya da ta fitar da sansanin daga cikin gari. Sun bayyana haka ne a wani taron manema labarai da suka gudanar a Maiduguri, inda suka nuna damuwarsu kan haɗarin da suke fuskanta kasancewarsu a kusa da cibiyar ajiye fursunonin soji. Wannan buƙata ta biyo bayan fashewar wani abu a ɗakin ajiyar makamai na sansanin Giwa a watannin baya, wanda ya haddasa lalacewar wasu makaman yaƙi da wasu gine-gine da ke kusa da sansanin. Shugaban ƙungiyar zauren tattaunawa ta Galtamari, Zanna Bukuma, ta bayyana cewa sansanin Giwa na ci gaba da fuskantar hare-hare 'yan Boko Haram da ke ƙoƙarin kuɓutar da abokansu daga gidan da sojoji ke ajiye da su.
A dai cikin labaran na Barka da Asuba, gwamnatin jihar Bayelsa ta ce ta fara aiwatar da sabon mafi ƙarancin albashi na naira 80,000 ga ma'aikatan gwamnati. Mai ba gwamna shawara kan harkokin kuɗi da haraji, Mr Timpre Sipelu, shine ya bayyana hakan a ƙarshen mako a wajen taron bayani kan yadda ake kashe-kashen kuɗi na gwamnati na watan Maris da kuma Afrilun da suka gabata. Sipelu ya ce gwamnati ta kashe naira biliyan 12.6 a matsayin albashin ma'aikata a cikin watan Maris da Afrilun 2025. A lokacin da wato a lokacin bikin ma'aikata kenan da ya gudana a ranar 1 ga watan Mayu, gwamna Douye Diri ya bayyana aniyarsa na ganin cewa gwamnatinsa ta aiwatar da sabon mafi ƙarancin albashi na naira 80,000.
A fannin shari'a kuwa, ƙungiyar SERAP mai fafutukar yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya ta maka kamfanin man fetur na Najeriya NNPC Limited a gaban kotu bisa gazawarsa wajen bayyana inda naira biliyan 500 da ya kamata a tura asusun tarayya suka shiga. A cikin wata sanarwa da mataimakin darakta na SERAP, Kolawole Oluwadare, ya fitar a jiya, ƙungiyar ta ce NNPC Limited ya gaza tura kuɗin ne zuwa asusun tarayya tsakanin watan Oktoba da Disamba na shekarar 2024. SERAP ta ce ƙarar ta biyo bayan zargin da Babban Bankin Duniya ya yi a baya, wanda ya bayyana cewa daga cikin naira tiriliyan 1.1 da Najeriya ta samu daga tallace-tallacen ɗanyen mai da sauran kuɗaɗen shiga a shekarar 2024, NNPC Limited ya tura naira biliyan 600 ne kawai zuwa asusun tarayya, inda aka bar gibi na naira biliyan 500 da ba a bayyana inda suka shiga ba.
To daga fannin na shari'a za mu je ga fannin ilimi, inda tsohuwar uwar gidan shugaban Najeriya Patience Jonathan ta samu digirin digirgir da a taƙaice ake kira PhD a fannin ilimin halayya, jagoranci da shawarwari daga Jami'ar Ilimi ta Ignatius Ajuru da ke jihar Rivers. Mai ba ta shawara kan harkokin yaɗa labarai Chris Okeke ne fitar da sanarwar a ranar Lahadin da ta gabata bayan kammala bikin yaye ɗalibai karo na 43 da jami'ar ta gudanar a ƙarshen mako. A jawabinta yayin bikin, Patience Jonathan ta jaddada muhimmancin ci gaba da koyon ilimi a rayuwa, tana mai roƙon 'yan Najeriya, musamman mata da matasa, da kada su bari shekarunsu su hana su cimma burukansu na ilimi. Ta ce ilimi shine gishirin zaman duniya, musamman kuma makami na sauya rayuwa da ci gaban al'umma.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye da kanan mita 93.1 a rediyo tashar Hausa Zalla. Mai sauraro na damar kallon labaran kai tsaye ta shafinmu na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Kana mai sauraro na damar bayyana ra'ayinsa kan labaran da ake ji ta shafukan namu na Facebook da kuma WhatsApp akan 09087126715. Za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. Hukumomin masarautar Saudiya sun bayyana cewa za a yada hudubar Arafa ta bana kai tsaye a cikin harshen Hausa da Yarbanci da Fulatanci da kuma wasu ƙarin harsuna 34. A cewar sanarwar da hukumomin suka fitar, matakin zai baiwa alhazai da sauran masu sauraro a faɗin duniya damar bin hudubar cikin yaren da suka fi fahimta. A cewar hukumomi, wannan matakin na da nufin isar da saƙon addinin Musulunci na haƙuri da juriya ga al'ummar ta a duniya baki ɗaya, tare da ƙarfafa fahimta tsakanin musulmai da waɗanda ba musulmai ba. Tun a ranar 27 ga watan Mayu ne masarauta ta tabbatar da ganin jinjirin watan Zulhijja, lamarin da ya sa aka ayyana ranar 5 ga watan Yuni a matsayin ranar Arfa, yayin da babbar sallah za ta kasance a ranar 6 ga watan Yuni.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
A fannin na kasuwanci, ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ta bayyana kamfanin tace mai na Dangote A matsayin abin alfahari da ke nuna gagarumar nasara wajen bunƙasa masana'antu a yankin. Shugaban na ECOWAS, Dr. Umar Aliyu Traore, ya ce kamfanin na Dangote ba kawai wani katafaren aiki ba ne, illa dai wata alama ce ta yadda ɓangaren masu zaman kansu ke taka rawar gani a fannin raya yankin. Dr. Traore ya kara da cewa matatar Dangote yana samar da man da ya cika sharuɗa da ake da buƙata a duniya na Euro V, matakin da yawancin man fetur da ake shigowa da shi daga ƙasashen waje ke kasa cimmawa.
Za ku saurari labarin wasanni.
Dubban magoya bayan ƙwallon ƙafa sun cika titunan birnin Farisa domin yin maraba da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain da ma'aikatansu bayan lashe kofin zakarar nahiyar Turai. Tawagar PSG ta isa birnin ta hanyar amfani da bas kai tsaye daga filin jirgin sama Roissy bayan dawowarsu daga birnin Munich, inda suka yi wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan dukan kawuka da ci 5-0 a wasan ƙarshe da aka fafata a ranar Asabar. 'Yan wasan ɗauke da riguna masu ɗauke da lamba 25 sun ɗaga kofin da suka lashe tare da gaisawa da masoyansu yayin da suke zagayawa cikin birnin. Mai horaswa Luis Enrique da 'yan tawagarsa daga bisani sun halarci liyafa a fadar shugaban ƙasar Faransa Élysée, inda shugaba Emmanuel Macron ya yaba matuƙa da nasarar da ƙungiyar ta samu.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
To a rana mai kamar ta yau, 2 ga watan Yunin 1953, aka naɗa Elizabeth ta biyu a matsayin sarauniyar Birtaniya a cocin Westminster Abbey da ke birnin London, shekara guda bayan rasuwar mahaifinta, Sarki George na shida. To mai sauraro, ƙarfe 6 har da mintuna 12 a garin Yar Gwanda da Nasarawa, duka karamar hukumar Tsanyawa da ke nan jihar Kano. Haka abin yake a garin Duwala da ke Jamhuriyar Kamaru. Daidai lokacin da labaran Barka da Asuba ya kammala, amma ga Binta da bitar kanunsu.
Tun da farko an ji cewar Sarki Sanusi ya yi ƙarin haske akan 'yan wasan Kano guda tara da suka tsira daga haɗarin mota. Hukumar NDLEA ta kai sumame ɓoyar masu safarar miyagun ƙwayoyi tare da kama mutane 36 a cikin birnin Kano. Gwamnatin jihar Bayelsa ta fara biyan sabon mafi ƙarancin albashi da alawus alawus. Daga ƙetare kuwa, ƙasar Saudiya za ta fassara huɗubar Arfa zuwa harsunan Hausa da Yarbanci da Fulatanci da ƙarin wasu yaruka 34.
Jan ido baya kawo kwarjini sai dai ikon Allah. Jan ido baya kawo kwarjini sai dai ikon Allah, karin maganar kenan a wannan rana ta Litinin tushen aiki. A madadin Abdulrahman Balaraba Isa, jami'in da ya tsara labaran, sunana Ahmad Kabo Idris, ina tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani, muke cewa a cigaba da kasancewa da Radio a zangon FM.